أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Inna fi khalqis samawati.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ilahukum, kuma abin bautawarku, ilahun wahidun, abin bautawa guda ne, wanda ya cancanta ku bauta ma guda ne. Domin mushrikan Makka sun kasance suna da gumaka masu yawa a cikin garin Makka, kuma dukkan waɗannan gumakan suna bauta musu, har suna ganin cewa ya za a ce a bauta ma Ubangiji ɗaya? Ai idan aka tarma Ubangiji ɗaya aka ce shi ɗaya za a bauta ma, ai mishi yawa. Kamar yadda aka samu wani profesa, wai musulmi ne kuma ɗan musulmi, ya ji ya yi karatu na philosophy, ya dawo, shi na ya shiga masallaci, an gama sallah sai ya ga mutane kowa ya ɗaga hannu, kowa ya kama gaban shi ya ɗaga hannu yana roƙo. Ya ce wai waɗannan mutanen menene suke yi? Alhalin ya sani. Aka ce mishi ai suna roƙon Allah ne. Shi na ya ce wancan ya roƙi Allah, wannan ya roƙa, wannan ya roƙa. Nan cikin masallacin ɗai akwai mutum ya fi 100 masu roƙon Allah. Wasu masallatai ana ce ana yi, to ya za a yi ya iya sauraron kowa da kowa a lokaci ɗaya? Yana izgili. Don haka sai tashi ya dariya ya fita masallaci. Shi a tashi wautar da rashin hankali yana kallon musulmi a matsayin wawaye waɗanda ba su sa abin da suke ba. Alhalin ko shine mafi girman mahaukata, wanda a gidan mahaukata ma bai da gado. To abin bauta ɗaya ne babu shakka, kuma la ilaha illa huwa, babu macancancin bauta illa huwa face shi. Huwa rahmanur rahim, kuma shine ar-rahman kuma shine ar-rahim, mai rahama sa'an nan mai jin kai. Ar-rahman ya mallaki rahama, duk wata rahama da ka gani, wadda ka sani ma da wadda baka sani ba, duka ta Allah ce. Ar-rahim shi ke rabon rahamar, ya ba wancan, ya ba wannan, ya hana ma wancan, ya hana ma wannan. Sannan in ka duba za ka tarar da akwai wata rahama wadda Allah ya baka bai ba wani ba ko? Sai ka ga wani mai kuɗi, Allah ya ba shi wannan rahamar ta kuɗi, amma kuma kai kana da wata rahama wadda Allah ya baka wadda bai ba shi ba. Don haka a cikin bayi ba wanda Allah bai ba wata kyauta ta rahama ba. Sai dai in mutum ya zamne rahamar da Allah ya bashi, ya wulaƙanta ta, ya rena ta, ya ɗaga kai yana kallon rahamar da aka ba wasu. Amma in ba haka ba, babu wani mutum wanda Allah bai ba rahama ba. To a nan gashi Allah ya tabbatar da tauhidi. To a aya ta 165 sai ce tare da haka, tare da kasancewar Allah guda ne shi ake bauta ma, kuma shi kaɗai ya cancanta a bauta ma. Wa minan nasi, za ka tarar daga cikin mutane, man yattakizu min dunillahi Andadan, za ka samu wanda yake riƙon wasu abin bauta, wasu kiyoshi kuma bayan Allah, yana bauta musu, yana son su kuma kamar yadda ake son Ubangiji, irin su wanda ake ma Ubangiji shi yake musu, yana girmama su, yana kambama su. Wani ma shi ya sassaƙa abin shi, wani kuma mutum ɗan adam ne yake bauta ma ɗan uwan shi, wani kuma wata halitta ce daga cikin halittun Allah, a rana yake bauta, wani wata yake bauta, wani wata tauraruwa yake bauta, wani dutse yake bauta, wasu shanu suke bauta. Idan kana son ka ga irin wannan kwamacalar, sai ka shiga cikin ƙasar Indiya, inda za ka ga addini ɗaiɗaiɗai sama ga addini 1000 a cikin Indiya. Wani addini a Indiya ɗaya ake yin shi, ba a yin shi ko ina a faɗin duniya. To su za ka ga kusan babu abin da ba a bauta ma a Indiya. To magana wadda take tabbatacciya shine abin bautawa wanda ya cancanci a bauta ma ɗaya ne, kuma shine Allah, wannan da ke da sunayen Ar-Rahman da kuma suna na Ar-Rahim. Hadisi ya zo daga Asma'u bintu Yazid bin Sakan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayani game da wannan ayar. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ismullahi al'azam fi hataini al'ayataini. Ya ce sunan nan na Allah wanda ake kira ismullahi al'azam, sunan Allah mai girma, domin baka fassara shi da cewa a'azam mafi girma, domin duka sunayen Allah masu girma ne, kuma duk su ne mafi girma ga baki ɗansu, sun fi sunan kowa girma. To sunan Allah mai girma yana cikin waɗannan ayoyin guda biyu. Annabi ya karanta wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Sa'annan na biyu ya karanta alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Yace cikin waɗannan sunayen na Allah, waɗannan ayoyin guda biyu akwai ismullahi al'azam, wanda da ka buɗe baki ka roƙi Allah da shi, Allah zai karɓa maka. Malamai suka yi ta lalabe. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ai wannan sunan shine Alhayyu a littafin shi na Majmu'atul Fatawa. Yace wannan sunan na Allah wanda da ka roƙe shi Allah zai karɓa shine Alhayyu. Wasu malamai suka zaɓi wasu sunaye dai daban-daban. To ai mafi wayo cikin mutane shine wanda zai game ayoyin biyu ya karanci gaba ɗaya. Idan ka karance su, tabbas ka karanta sunan Allah wanda idan aka roƙi Allah da shi, Allah zai biya buƙata. Abin da ya rage kawai sauran ladubba na buƙata. Yana a Sahihul Jami, hadisi na 880. Waɗannan sunayen na Allah, akwai wani bawa Allah da ya taɓa zo mini. Matar shi tana da ciki shekara 3 ɗauke da ciki bata haihu ba. Na ce ba aminta ba. Ni tare da ni da kaina cikin motata na sasu muka je asibiti, aka yi scanning, aka ce ba a ga komai cikin cikinta ba. Akwai wani magani da na bata, sa'an nan na ɗauki wannan addu'ar waɗannan ayoyin guda biyu, na haɗa su da wasu ayoyi da ruwan Zamzam tare da wasu ladubba na addu'a da kiyayen lokaci na addu'a da gabatar da wasu ibadodi waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ke karɓar addu'a idan an yi su. Muka zo har gidana ma da isha'i, sannan suka koma ƙauyensu.
Bayan la'asar aka yi scanning, ba a ga komi cikin cikinta ba. Amma wallahi zuwa asuba sai gashi Allah ya sauke ta, ta haihu. Tun da safe ya zo yake faɗa mini, aka yi suna, ya ɗauko kayan suna masu yawa ya zo mini da su. Gashi ta haihu lafiya lau, ita lafiya lau, ɗa lafiya lau. Ba ko kai ga zuwa asibiti wajen harkan biki ba, a nan ta haihu lafiya lau. Don haka ka sa imani a cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Sa'an nan ka ɗauki ire-iren waɗannan addu'o'in ka yi amfani da su, wallahi za ka sha mamaki. Haka ma muna da wani hadisi, shi ma yana a Sahihul Jami, hadisi ne sahihi, inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Da ita wannan alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ya ce inna fihi ma ismullahi al-azam, cikin su akwai sunan Allah wanda yake mai girma, wanda da an roƙe shi da ya karɓa. Kuma shi Allah ba irin 'yan adam ba ne. Ɗan adam ɗin da duk ka yawaita roƙo zai fushi da kai ko? To shi Allah yana fushi da kai idan baka roƙon shi ne. Shi ya baka da safe kana karɓawa haka, kuma sai ka ɗaga hannu ka sake roƙon shi. Idan ka yi ne kana roƙon shi, ba zai kasa yin yana karɓa maka ba. Kai ta roƙo yana karɓa maka. Bai fushi da masu roƙon shi. Waɗanda yake fushi da su, su ne waɗanda ba su roƙon shi, waɗanda suka wadatu daga rahamar shi. Muna da hadisi a ainihin Sahihul Jami, hadisi na 6464, daga Abu Umama Albahili, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Yake karantar da mu wata aya wadda cikinta akwai ismullahi al'azam, wadda idan mutum ya lizimci ta bayan an gama sallah, da duk ya gama sallan farilla ya karanta ta, to Allah ya mishi alƙawali babu abin da ke tsakanin shi da aljanna face mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a dubura kulli salatin maktubatin, wanda ya karanta bayan kowace sallah ta farilla ayatul kursi, ya karanta ayatul kursi, to lam yamna'hu min dukhulil jannati illa an yamuta. Babu abin da ke hana mishi shiga aljanna face ya mutu. Shi da ya mutu, Allah maɗaukakin sarki zai ɗauki ruhin shi a je da shi can cikin aljanna. Don haka zai kasance na yawatawa cikin jiragen aljanna da safe da maraice, sai su dawo ƙarƙashin al'arshin Allah, nan za su kwana. Idan gari ya waye a sake sa su jirage. Don haka har a tashi kiyama su cikin ni'imar Allah suke. Wannan ita ce ayatul kursi. Allah ramma, ko za ka iya taimaka mana da ita?
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Wannan ita ce ayatul kursi, wanda duk ya tsare ta bayan kowace sallah, wallahi babu abin da ke shiga tsakanin shi da aljanna face mutuwa.
Zai kasance cikin waɗannan da Allah Maɗaukakin Sarki ke ceto a gobe kiyama ba tare da sun shiga wuta ba. Haka ma Buraida yake karantar da mu wani hadisi, kamar yadda Imamu Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 493. Imamu Tirmizi ya zo da shi a Aljami, hadisi na 3475. Ibnu Majah ya zo da shi a Sunan, hadisi na 3857. Haka ma Imamu Ibn Hibban ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 2383. Buraida ya ce, sami annabiyu sallallahu alaihi wasallama rajulan ya ƙulu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana cewa, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta ahadu samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Annabi ya ji wani mutum na karanta wannan addu'ar. Annabi ya ɗago kai ya dibe shi. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, laqad sa'ala Allah bi ismihi allazi idza su'ila bihi a'ta. Yace wallahi wannan mutumin ya roƙi Allah da sunan da idan aka roƙi Allah da shi Allah zai basuwa. Duk abin da kake so ka roƙi Allah da wannan sunan Allah zai baka. Wa iza du'iya bihi ajaba. Sa'annan idan aka kire shi da wannan sunan zai karɓa. Don haka ciki ma akwai ismullahul azam, wanda idan ka roƙi Allah da shi Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa maka, zai baka duk abin da kake so. Don haka mu dubi girman wannan ayar da abin da ke cikinta na ismullahi azam ko kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuni. Wani sahabi da ake kira Abdurrahman bin Qurt yake ba da labari, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lailata usriya bihi, daren da aka yi Isra'i da manzon Allah, aka yi tafiyan dare da shi, minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, daga masallacin Makka na harami zuwa masallaci mafi nisa shine masallacin Baitul Maqdis, wanda yana a ƙasar Sham ko mu ce yana a Isra'il ta yau. Daga nan masallacin aka yi tafiya da Annabi zuwa saman sama ta bakwai, har ya kai inda babu wata halittar Allah wadda ta taɓa taka wannan gurin. To a cikin wannan tafiyar, sami'a tasbihan, Annabi ya ji wani tasbihi fi samawati ula, wanda ake yi a cikin sammai mafi ɗaukaka. Can cikin sammai mafi ɗaukaka ya ji ana kiran Allah da wani suna, ana ma Allah wani kirari, wanda wallahi da ka roƙa Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa maka. Don haka sami'a tasbihan fis samawati ula, Annabi ya ji tasbihi ana yin shi a cikin sama, a cikin sammai waɗanda suke mafi ɗaukaka. Me ake faɗi? Abinda ake faɗi subhanallahi al-aliyyi al'a'ala subhanahu wa ta'ala. Mala'ikun abinda suke ta yi subhanallahi al-aliyyi al'a'ala subhanahu wa ta'ala, abinda suke ta faɗi kenan. Wanda Annabi ya naƙalta wannan ya zo karantar da sahabban shi. Kuma wallahi idan ka tsare karatunta, ka tsare karatun wannan tasbihin, to za ka samu matsayi mai girma a gurin Allah. Ta yadda da ka ɗaga hannunka ka roƙi Allah, Allah zai karɓa. Ba mamaki za ka zamo cikin mujabud da'awa, waɗanda da sun roƙi Allah da Allah ya karɓa, da sun roƙi Allah, Allah ya karɓa. Irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, wanda ta kama da ya nune ka ya ce Allah kai mai kaza, zuwa an jima kaɗan za a ga abin ya faru. Hadisai na nan cikin littattafai, malamai sun zo da su. Akwai ma littafi musamman wanda aka rubuta kan waɗannan mutanen mujabu da'awa, waɗanda da sun roƙi Allah da Allah ya karɓa. An yi list ɗinsu kuma an faɗi irin addu'o'in da suka yi ta yi, Allah Maɗaukakin sarki yana karɓawa. Haka ma muna da hadisi cikin Sahihul Bukhari, Hadisi na 6406. Sahihu Muslim, hadisi na 2694. Daga sahabi Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, manzon Allah ya ambaci wasu kalmomi masu girman daraja. Kai za ka rena su saboda za ka ga ba wani wahala ke gare su ba. Ka fi son a baka wani wuridi mai yawa ko? A ce ga wani wuridi nan a cika maka shafufa, kai ta karatu kana zufa, kai ta karatu kana zufa. To waɗannan kalmomi ne ‘yan ƙalilan. Annabi ya ce kalimatani, kalmomi ne guda biyu. Habibatani, waɗanda suke abin su a gurin Allah. Habibatani ilar rahmani ko? Abin su a gurin Allah wanda yake mai rahama. Sannan khafifatani, waɗannan kalmomin masu sassabci ne alal lisani akan halshi. In za ka faɗe su ba wahala ka faɗe su, amma kuma kaifi ke gare su. Yadda ka san bullet haka suke ko? Za ka ga bullet ɗan ƙarami ne haka, amma kuma idan aka harba shi sai ya kashe giwa yanzu nan take ko? Sai ya kashe zaki nan take. To haka za ka gane su ‘yan kaɗan wajen faɗin su ga harshe hafifata ne, ba su da wahala, suna da sauƙi matuƙa, amma saƙilata ne fil mizani, masu matuƙar nauyi ne a cikin ma'auni. Idan aka je awo gobe kiyama, sai an kwashi zunubai, tirela-tirela ta zunubai an aza a ma'auni. Waɗannan kalmomin biyu da an ɗora su za su rinjaye waɗannan zunuban gabaki ɗaya. Waɗanne kalmomi ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Subhanallahi wa bihamdihi kalma ɗaya ko? Sannan subhanallahi alazim kalma ɗaya. An fahimta? Kalma ba word take nufi ba. Kalamuna lafzun mufidun kastaqim. Wasmun wa fi'lun summa wasmun wa fi'lun kalamuna lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun summa harfun kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun qad yu'am.
Allahu Akbar.
Don haka zance mai ba da ma'ana cikakkiya shi ake magana. Don haka subhanallahi wa bihamdihi kalma ɗaya kenan. Subhanallahi alazim kalma ta biyu kenan. To kalmomi ne waɗanda da ka gansu a cikin ma'auni da abin ya baka mamaki. Kalmomi ne masu matuƙar nauyi a cikin ma'auni. Don haka da ka wahala kanka zuwa yawon bukayi, gwamma ka zo ka samu irin waɗannan ka karanta su, ko kuma ki samu irin waɗannan ki karanta su. Kina neman miji ne, ko kina neman haifuwa ne, ko kina neman ‘ya'yanki su shiryu ne su zama ‘ya'ya nagari masu albarka, ko kuma kina samun matsala da mijinki ne, ko kasuwanci kake nema ƙila ba ka da jari, ko kuma jarin kana ta ja baya, ko mata kake nema, ko Allah ya haɗa ka da hatsabibiyar mata. To duka ga waɗannan addu'o'in nan birjik annabi ya karantar da mu, da wasu abubuwa da ake haɗa addu'o'in da su irin su ruwan zamzam da makamantansu. Ka zo ka yi amfani da su, ka ga aiki da cikawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗin ƙarya. Ga shi ko ya karantar da waɗannan addu'o'in, kuma ya tabbatar da Allah na karɓawa a duk lokacin da aka kira shi da su. Haka idan ka natsu ko kika natsu kuka karanta su, wallahi za ku samu riba mai yawa. Don haka wannan ayar bancin karantarwar da take muna, tana kunshe da sunan Allah mai girma, wanda da an roƙi Allah da shi Allah zai karɓa. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim. To lokacin da aka saukar da wannan ayar, kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake ba da labari, ya ce mushrikai na Makka sai suka yi ƙungiya, suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce yanzu dukkan abubuwan bautan da ke gare mu kana nufin mu aje su gefe, mu riƙa bauta mu abin bautawa ɗaya. Annabi ya ce na'am.
Suka ce, to abin da muke so, ka ba mu alama wadda za ta tabbatar muna, wadda za mu yi amfani da ita mu gano cewa Allah nan da kake magana ɗaya ne. Don haka hujja suke nema, abin da zai nuna musu ga fili su gane cewa Allah ɗaya ne kuma shi kaɗai ya cancanci a bauta ma. Duk wani abu da ake bauta ma wanda ba shi ba, to barna ne, ko bai cancanci bautar ba, kuma bautar da ake mishi halaka ce. Don haka suna jiran Annabi ya ba su amsa. Sai ga aya ta sauko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: ka faɗa musu ga alama, abin da ya kamata su tsaya su lura da shi su gano cewa lalle Allah ɗaya ne. Sai aka saukar da inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil laili wan nahari har zuwa ƙarshen.